أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 12 ga watan 9, shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci namu mai albarka da muke saduwa da ku ta wannan wato faɗakarwa na fasali-fasali. To idan ba mu manta ba, muna cikin fasalin wato aikin haji. Mun yi fasali na nawa ne? Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu ko? Wato kashi na ɗaya da na biyu, yau muna cikin kashi na uku, ɗan uwa musulmi. Amma kafin mu shiga maganan aikin haji, akwai tambaya daga Alhaji Muhammadu Adamu daga Lagos. Wato yana tambaya cewa shin akwai bambanci tsakanin sadaka ta yau da kullum da zakka? Na'am, eh, akwai bambanci. Idan ka duba wa fi suratul Jasiyati, suratul Mujadalati, aya ta 12, inda qaulihi ta'ala, Allah yana ce mana: ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula. Me ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة.
Yace
ذلك خير لكم وأطهر. فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
To a cikin wannan suratul Mujadala aya ta 12, kamar yadda Abdullah Sallami da ya karanta, Allah na ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza najaytumur rasula, idan za ku gana da manzon Allah, duk wanda ya zo yana so ya gana da manzon Allah daga cikin ku, faqaddimu, tukun ku gabatar, baina yadai, kafin ganawar, baina yadai najawakun, kafin gabanin ganawan naku, ku gabatar da sadaqatan, wuta sadaka. Zalikum, idan kun zo wato ganawa da manzon Allah, wato ku gabatar da sadakan nan, khairul lakum, shi yafi alheri gare ku, wa adhar, kuma shi yafi dacewa, shi yafi daidai. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku yi sadakan nan ba, kuma gashi kuna so ku gana da manzon Allah, ku je ku gana da shi, fa inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, ya gafarta muku, rahimun, kuma mai jinƙayi. Yace a ashfaqatum.
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله.
Yace mana
والله خبير بما تعملون.
Yace fa idh lam taf'alu, idan ma dai ba ku aikata sadakan nan ba kafin ganawa da manzon Allah, kuka je kuka ce manzon Allah muna so mu gana da kai, ba ku ba da sadakan ba ma, kuma kuna da shi kuma, amma lam taf'alu, ba ku aikata haka ba, wa taballahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Dan Allah ku ji, Allah ya karɓi tubanku. Ko kuna da shin kuka je kuka gana da manzon Allah, ko ba ku aikata sadakan ba, Allah ya gafarta muku. Amma fa aqimus salata, sallan nan da aka santa lalle ku tabbata kun sai da ita, wa atu zakata, zakan nan da kuka san da ita lalle ku ba da ita. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin sadakan yau da kullun da kuma zakka. Shi yasa Allah ya kira zakka walladina fi amwalihim haqqun ma'lumun, haƙƙi ne sananne. Amma don mai zuwa gidanka ya ce Allah yau ban yi girki ba, ka je ka ɗebo mudun gero guda biyu ko shinkafa, ka zo ka bashi, ka ce to gashi ayi haƙuri da wannan, ko ka sa hannu a aljihu ka cire 1000 ko 500 ko abin da ya sawwaka ka ce masa gashi, kai ka san wannan ba zakka ba ne, sadakan yau da kullun ce. To daidai take da sadakan nan, duk sanda ka zo ganawa da manzon Allah ka cire dan wani abu, kuma sadakatan ma dar wata sadaka dai gurgudun abin da za ku iya, Allah ya ce ku ba da wannan sadaka, ko ma kuna da shi, amma lam tab'alu, ba ku aikata ba, Allah ya ce ya gafarta muku. Amma sallan nan kan dole babu gafara sai an yi ta. Wa atu zakata, zakan nan babu yafewa, dole sai an yi ta. Wannan aya ta bambanta mana tsakanin sadaka ta yau da kullum da kuma wato zakka da ake bayarwa.
Zakkan nan da ake bayarwa, idan ma dukiyanka tana da yawa, kana mata lissafin shekara ne, kaga idan kai lissafi, kaga kuɗin za su yawa, musulmi za su samu karuwa, za su samu abinci a ƙarƙashinka. Ashe ba zai hana kafin shekarar ta dawo ba kuma kana sadaka ta yau da kullum. Ba za ka zauna kuma ka ce ai in lokacin zakka za ka yi zakka. A'a, za ka yi ta yin sadaka ta yau da kullum. Alhaji a taimaka min fi sabila, wani ma a shagonsa ake samun sa, wani wajen sana'arsa, wani a ofis ɗinsa ake zuwa neman taimako, ya sa hannu a aljihu ya cire. Kai ka san wannan ba zakka ba ce, sadaka ce ta yau da kullum. Don haka Qur'ani ya bambanta mana, akwai sadaka ta yau da kullum, akwai kuma zakka ta haqqun ma'lumun, haƙƙin nan sananne wanda in baka yi shi ba sai an tsaye da kai a kiyama. Sai in baka yi shi ba ma ranar kiyama za a tada mutum a matsayin mushriki, a cikin zumratul mushriki na za a tada shi taron mushrikai. Ashe kenan ɗan uwa musulmi, akwai bambanci tsakanin zakka da kuma sadaka ta yau da kullum. Wannan ita ce tambayansa ta farko kenan, inji Allah. Allah ya ce kai a ashfa, mun karanta ta ko? To tambayansa ta biyu ya ce mota wanda mutum ya saya don ta yi haya tana kawo kuɗi, shin tana da zakka? Za a cire mata zakka? Ko kuma wato ba ta da zakka, sai dai kuɗin da za ta kawo? Wato mota da ka saya don ta yi haya ta kawo maka kuɗi, in ka zo zakka ba za ka lissafa da motar ba ko ka lissafa da kuɗin da ka saye ta ba. Gida da ka saya don ka ba da haya ana kawo ma kuɗi, idan ka zo yin zakka ba za ka lissafa da kuɗin da ka sayi gidan ba. A'a, wayannan abubuwa guda biyu da duk abin da kake bayarwa na haya ana kawo maka kuɗi ko miye, ba za ka cire masa zakka ba, sai in sun tara kuɗin ne za ka cire. Ya ce to zakkan da za ka cire na kuɗin wannan abun hawa na mota kenan, ko ma na keke nape ne, ko ma na menene ne da ake ba da haya dai ana kawo balas. Ya ce to za a cire ne a lokacin ko za a bari su taru kaman wata ɗaya? A'a, gurgudan yanda za ka iya fitarwa, ka san dai in ka zo fitarwa ka cire domin Allah, kuma ka cire haƙƙin nan ya huta. Ko tarawa kai zuwa watan guda, kaga dai duk wanda za ka ba su to za su samu abun da ɗan dama. Wannan yayi daidai. Idan kuma kai mai dukiya ne dama, don ka sai motoci suna maka haya, ko ka sai gidaje ana kawo kuɗaɗen haya, ai kaga zaka hada da dukiyanka ne kai ta yi, sai ka zo lissafi gaba ɗaya kuɗaɗen nasu zaka hada da dukiyarka, sai ka lissafa kana da kaza yanzu, sai ka zo ka cire bayin Allah su samu wannan alheri, su samu wannan abin da Allah ya umurce ka ka ba su, wannan gurgudan yanda ka lissafa, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka ashe kenan wannan shine ansar ka gurgudan hali. Yan uwa musulmi, daga nan za mu shiga cikin wannan darasin namu na aikin wato aikin wato aikin abin nan, wato aikin haji ne muke yi ko? To Allah ya ce su waɗannan dai masu aikin haji, Allah yake ce musu liyashhadu manafi alahum.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Wa kulu minha.
وكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Allah ya ce liyashhadu, maza alhazin nan su yi ƙoƙari su halarci manafi alahum, wani amfani gare su, wa yadhkuru smallahi, kuma ce zuwa ta ambaton Allah, su yi ta karatun Qur'ani, su yi ta istighfari, safi ayyamin ma'lumatin, akan abin da Allah a cikin kwanaki sanannu, su ne daga 1 zuwa ga 1 ga watan Dhulhajji zuwa kwana 10 sa ɗin nan, su ne Allah yake cin wal fajri wa layalin ashir. Wannan dirare guda 10 aya ne daga cikin ayoyin Allah, domin ana ake gama aikin haji, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To ambaci Allah kuma alama razaqahum, akan abin da Allah azurta su, min bahimatil an'ami, na dabbobi na jin daɗi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Wato haka Allah ya ce subhanahu wa ta'ala su je su ta yanka hadiyoyinsu. Idan sun yanka, fakulu min ha, su ci daga hadayan nan, wa ataimul ba'isa, sannan su ciyar da matalauta, alfaqir, wanda ba su da komi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul hajji, a cikin suratul hajji aya 36, aya 37, qala ta'ala, Allah ya ce wal buduna ja'alna halakum.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها.
خير.
Ya ce mana.
فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Kazalika.
كذلك سخرها لكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wal buduna, ga taguwa nan, raƙuma, ko ta mace ko ta miji. Allah ya ce ja'alna halakum, mun halitta ta, mun sanya muku ita, ita ma min sha'airillahi, tana daga alamomi na bautar Allah. Ashe ka gama aikin haji ka yanka raƙuma ko raƙumi ibada ne daga cikin ibadodin Allah. Kai lakum fiha khair, wato kuma kuna ma da alheri mai yawa a cikinta, za ku hauta, za ku lafta mata, za ku yanka ta a hadaya. Allah ya ce fadhkuru smallahi, idan kun zo yanka ita wannan taguwa ko raƙumi, ku yanka ku ambaci sunan Allah alaiha akanta, ku ce bismillahi. A wani hali? Allah ya ce sawafa, tana kan kafafuwa guda uku. Yadda ake sukan raƙumi kenan ko raƙuma, in tana tsaye sai a ɗaga ƙafa ɗaya a murƙusa ta ƙafar gaba, sai a ɗaure ta da igiya ya zama tana tsaye akan ƙafafuwa guda uku, shine sawafa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai a soke ta, ba can saman makogoro kusa da bakin ake yankawa ba, a'a, a nan ƙirjinta nan ƙasa. In wuyan mutum ne akwai wani rami da ka baro ƙirjin kafin ka shiga wuyan akwai rami, za ga ya faɗa a ciki. To wannan ramin shine ake sukan ita taguwa ko raƙumi da wani abu mai tsini mai kaifi, ga tsini sosai ga kaifi sosai, kuma yana tafiya ana baza shi yana faɗi yadda zai cika ramin gaba ɗaya. Wato duk abin da ya bi kansa ya soke shi ya shiga don tsininsa, sannan kuma duk abin da ya wuce ta jikinsa ya yanke, kowace jijiya ce. To shine ake dannawa a soka bayan an yi bismillah. Allah subhanahu wata'ala ya ce kaji yanda ake sukan raƙuma ɗin ko kuma raƙumi, to haka za a yi. Idan an soke ta tana wannan tsaye, wato an yanke maƙogoron nan ya yanku. Fa idza wajabat, fa idza saqatat, idan ta faɗi, domin dama ba zai yi ta tsaya ba kuma ai, tunda an soke ta dama tana tsaye akan kafafuwa guda uku, to kaga za ta faɗi kenan. Fa idza wajabat, idan ta faɗi, fa idza wajabat junubuha, idan gefen ta ya faɗi ya kwanta ƙasa, to shikenan ta gama kenan. Fa kulu minha, ku ci daga namanta, wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da wanda yake bai roƙa ba, wal mu'tarra, da kuma wanda ya roƙo, da wanda yake zuwa ya tsaya ku ga alaman yana buƙatan taimakon naman nan, to sai ku yanka ku bashi ko bai roƙa ba, da wanda kuma zai zo ya ce a taimaka masa da Allah fi sabilillah, to ku yanka. Waɗannan mutane biyu ku ɗauka ku basu a cikin wannan raƙumi ko raƙuma da kuka yanka na hadaya, kuma ku ci, in ji Allah. Kazalika, kamar yadda kuka ga haka, sakkarna halakum ko haka muka hore muku ita, la'allakum tashkuruna, don ku gode ma Allah. Kun gama aikin haji, ku yanka ta, ku nuna godiyar Allah, Allah ya karɓi aikin ku. Kuma sannan idan kun yanka ta, kun yi saci namanta, kun yi sadakan namanta, to ku sani lan yanala Allah luhumuha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى. ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
To kaji sakkara halakum na farko shine sakkarna halakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to lan yanala Allah luhumuha, ku sani ya masu yanka raƙumi ko saniya ko tumaki ko awaki domin hadaya, ku sani lan yanala Allah luhumuha, naman bai samun Allah. Allah bai buƙatar naman, ku dai za ku yanka, kun yi addini kuma ku ci daga ciki kuma ku yi sadaka, Allah bai buƙatar naman. Wala dima'uha, balle jininta. Walakin sai dai yanaluhu taqwa minkum, wa ya yanka hadayan nan na raƙuma ko kuma na saniya ko na tinkiya ko na akuya akan tsoron Allah, mai tsoron Allah ne daga cikin ku, Allah zai karɓi wannan sadaka tata.
Amma ba ruwansa da jini, ba ruwansa da naman. Kazalika, kamar yadda dai Allah ya nuna muku raƙuman nan, sakhkhara halakum, haka Allah ya hore muku wannan raƙuma, litukabbirullaha, don ku girmama Allah, ku ansa masa kiransa. Ya ce ku yi hadaya, kun kama ta, kun yanka, kun girmama Allah, kun bi umarnin Allah, alama hadakum, a bisa abin da Allah ya shirya da ku, ya gwada muku yanda za ku yi a cikin wannan Qur'ani. Allah ya ce wa bashirin musinina, Annabi Muhammadu, kayi albishir din samun aljanna ga almuhsinina, masu kyautata aiki, masu bin wannan umarnin Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ƴan uwa musulmi, duk wanda ya hajjun mabarurun, wato lillahi wahdahu la sharika lahu, wanda duk yayi aiki domin Allah daga farkon aikin hajjinsa har ya gama bai saba wa Allah ba, ya cika da tsoron Allah, yayi aikin nan domin Allah, to wannan shine zai dawo kaman bai kamala zamba lahu, kaman bai da laifi, bai taba ɗaukan laifi ba. Ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya gafarta mana, ya ba mu iko ko mu ta zuwa wajen wannan aikin haji. Wa fi suratul haji, a cikin suratul haji aya ta 25, qala ta'ala, ya ce innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, wa yasudduna an sabilillahi, su suke kange mutane daga hanyar Allah, kuma su kange mutane wal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, kamar yadda kafirai mushrikan Makka na da, manzon Allah da sahabbansa suka zo za su yi aikin umra, kafirai nan suka hana su. To har yau har gobe, duk wanda ke da ikon aikin haji, wani yayi sanadiyan rashin zuwansa, yayi niyyar ya je ko daga ƙasanku ko daga ƙasashen Makka, to Allah yana lissafa shi a safin kafirai ne wanda Allah zai kama su in kiyama ta yi. Mai samun kuɗinsa, yana da lafiya, yana da ikon zuwa aikin haji, kar ka kuskura ka yi sanadiyan bai je ba. Akwai taron banza da suke yi wai za su maka jarrabawa, menene mafarillan haji, menene mustahaban haji, menene manduban haji, menene kaza kaza. Shi ma in ka tsare shi ka ɗauki bindiga bai san su ba. Ya je ya duba littafin wani ne zai tsare ka a kai. Aikin haji kuɗi, wato guzuri da Allah ya faɗa, tsoron Allah, kana da lafiya, yaƙi bai hana ka ba, rigima bata hana ka zuwa ba, ka tafi ka sauke aikin haji. Aiki jiki ne na ƙarfi, ko baka taɓa gani ba, in ka je zaka iya yi yau, gashi nan kawai. Duk wanda yake da kuɗi wani ya sanadiyan kashe hana shi ya je ya sadu da ɗakin nan mai alfarma, daidai yake da kafiran nan da suka hana annabi shiga Makka wajen ɗakin Allah su yi umra ta shi da sahabansa, daidai suke. To shi Allah ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, wa yasudduna an sabilillahi, suna tsare mutane daga hanyar Allah, wal masjidi, suna hana mutane shiga masallacin Allah mai alfarma alharami, alladhi, wanda ja'alnahu, Allah ce mu muka sanya shi, linnasi, ga mutane don su je su yi aikin haji, sawa'an al-akifu fihi wal bad, waɗanda suke zaune a cikin garin Makka ne, ko kuma wal bad, mutanen da suke zuwa daga gefen Makka na ƙauyuka. Duk duniya Makka ita ce ummul qura. Allah ya ce wa man haulaha, wanda duk gefen Makka, duk komin girman wato birni a ƙasan Turawa ne, a ƙasan Afirka, duk inda duniya take gefen Makka ce. Allah ne ya ce Makka ita ce wato tsakiyar duniya gaba ɗaya. To don haka Allah ya ce mun sanya wannan ɗaki ga mutane waɗanda suke zaune a ciki kullum suna ibada, wal badi, da wanda za su zo daga gefa garuka daban-daban, wato suna yin ibada. To duk wanda ya hana wannan ya zama azzalimi. Allah ya ce wa man yuridi fihi bi ilhadin, wanda duk yayi nufin yayi barna bi zulmin, da zalunci a cikin wannan gari na Makka wajen aikin hajjin nan, nuzikihu, za mu ɗanɗana masa min azabin alimin, azaba wacce take mai raɗaɗi. Don haka ashe kenan duk wanda ya samu daman tafiya Makka, kar ya zama akwai hannunka wajen sanadiyyar rashin zuwansa, zaka gamu da Allah. Ƴan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala wa fi suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 200, ta 201, 202, qala ta'ala ya ce fa idza qadaytumus salata.
فإذا قضيتم
Munasikakum haka yake.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Na'am, na'am.
ومن الناس من يقول ربنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Yace
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
To shi kenan, wannan shine ake kiransa aikin haji. Ka bar garinku da dukiya da guzuri wanda zai ishe ka, Allah ne da kansa ya ce kai guzurin da zai ishe ka, karkato zarta. Ka bar garinku, ka je ka sauka a garin Makka, niyan kenan. Sannan kuma ka je ka kewaye ɗakin ka Kaba sau bakwai, ka yi raka'a guda biyu a wajen inda Annabi Ibrahim ya tsaya ya yi raka'a biyu. Sannan ka je ka yi Safa da Marwa, shikenan ka gama umra. Idan umra da aikin haji za ka yi, za ka zauna a garin Makka, sai ka jira ranar 8 ga watan Zulhajji, wato za a fita kenan, ɗan uwa musulmi. Wato da washe gari ranar 8 sai ku fita ku tafi Mina, aje a kwana, washe gari a wuce Arfa, aje a tsawon Arfa, in rana ta faɗi ku baro Arfa, ku dawo Muzdalifa, ku ƙarisa kwanan ku anan, ai ta zikiri, ai ta neman istighfari. Washe gari gari ya waye, ku ɗauki hanya ku sake dawowa Mina ɗin nan. Daga nan sai ku wuce ku je ku yi ɗawafi bakwai a ɗakin Kaba, ku yi raka'a biyu na a maƙamu Ibrahim, sannan sai ku je ku yi Safa da Marwa, ku zaga shi sau bakwai. Ɗan uwa musulmi, daga nan sai ku sake dawowa Mina. Da kun dawo Mina sai ku je ku yanka hadaya, sai ku yi aski. Daga nan aikin haji ya ƙare. Shikenan aikin haji ka ba wani abu. Wa'annan abun da na lissafa maka yanzu nan su ne aikin haji, magana ta ƙare. Idan kuma sannan kana so ka je ka yi ziyara, sai ka tafi Madina, ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka je da wuri, da wuri ake kai ku. Idan ba ka je da wuri ba don makara, in ka je ka gama aikin haji, za ku ga motocin gwamnati kuma za su zo, ma da ba su je Madina ba su zo, za a kai su Madina. Sai ku je ku yi ziyarar ku bayan ma aikin haji ya gamu. To haka ake. Wanda suka je da wuri, za ga hukuma ta kai su Madina da wuri don sun je da wuri. Wanda suka yi latti, kamar sun je yau, gobe za a fita aikin haji, za a tafi Mina, to in sun je yau sai a wuce da su Makka daga Jidda. Daga nan sai su je, sai sun gama aikin haji, su ku hukuma ta zo ta kai su ziyara Madina. To wannan shine aikin haji. To Allah shi ke faɗa mana yanzu, fa idza qabaitum manasikakum, idan kun gama aikin hajin ku, to dan uwa musulmi, Allah ya ce ba wai kuma an gama aikin haji bari kowa ya fole ya koma tsiya ba kuma. A'a, ana so daga nan kuma an tuba daga dukkan tsiya da aka sani ta sabon Allah. Fadhkurullah, ku ta tuna Allah, kar ku sake kuma wani mummunan aiki. Ka zikirukum aba'akum, kamar yadda kuke tuna ubanninku, domin duk wanda ya gama aikin haji a duniyan nan, duk da daɗin Makka, zai ji ba inda yake so kawai sai dawowa gida. Akan dawowa gida sai ai dambe a Jidda, a iyakar gurin da za a shiga jirgi, ai targima, saboda lokacin kowa so yake kawai ya gan shi a gida. To irin yadda kuke tuna wannan, to ku ta tuna Allah haka kuma, ba wai ka gama aikin haji kuma zaka je kai abin da kake so ba. Aw ashadda zikira, ko ku tuna Allah fiye da yadda kuke tuna iyayenku da wannan wurare naku. Fa minan nasi, domin akwai daga cikin mutane masu aikin haji wanda in yaje manya kulu yake cewa a wajen addu'arsa, rabbana atina fid dunya, Allah ka bani duniya kawai. Malam, kaya ilimin Allah, akwai wanda abun ya kai su, wato malamai miyagu sun gaya musu, in dai ka je baka roƙi aljanna ba, baka roƙi lahira ba, ka tsaya a roƙan duniya kawai ko ta halin kaka, to Allah zai biya maka bukatan ka, za ka yi kuɗi. Malam, sai su bi wannan. Allah ce daga ciki akwai masu zuwa su ce Allah duniya kawai muke so. To Allah idan ya baka duniyan, Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khalaqi, mai irin wannan roƙo a lahira bai da rabo. To malam, duk abin da aka baka na duniya ai ka faɗi. Allah ya ce duk wanda ya je Makka dai yan irin wannan roƙo bai da duniya da lahira ba, a lahira to bahi da rabo. Wa minhum, daga cikin su ko masu aikin haji, man yaqulu, akwai mai faɗa a wajen addu'ansa ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan, Allah a duniyan nan ka bamu abu mai kyau, ka bani dukiya ta hanyar halal ya Allah, wa fil akhirati, a lahira ma ka bani hasanatan, abu mai kyau, ita ce aljanna. Ka ji roƙon da ake yi. Wa qina azaban nari, wannan alhaji yana ta cewa Allah ka kare mu azaban wuta. Ka ji roƙo. Wannan kuma ita ce shugabannin addu'o'i wanda manzon Allah ya fi a cikin Alƙur'ani a aikin haji. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Ka ce Allah ya baka dukiya ta halal, ya taimake ka a nan duniya, a lahira kuma ya baka aljanna, kuma ya kare ka azaban wuta a lahira. Malai, ai addu'a ta cika ba inda aka rige. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ula'ika lahum nasibun.
أولئك لهم نصيب كسبوا. والله سريع الحساب.
Ula'ika, Allah ya ce irin waɗancan masu wannan roƙo su ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Irin waɗannan masu kyakkyawan roƙo sun roƙi duniya, sun roƙi lahira, sun roƙi a kare su daga azaban wuta. Lahum nasibun mimma kasabu. Allah ya musu alƙawari, ya ce suna da rabo daga abin da suka aikata na wannan addu'o'i nasu. Wallahu, Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi ne, ba wai sai an je lahiran ba, zai biya musu buƙata tun a nan duniya, kuma a lahira ya biya musu wannan buƙata. Wannan shine aikin haji a sauƙaƙe, ɗan uwa musulmi. Abinda muka lissafa daga garinku da guzurinka da komi da kuɗinka da lafiyanka, ka tafi Makka, a je a kewaye ɗaki sau bakwai, sannan ka yi raka'a biyu wajen Muƙamu Ibrahim, ka je ka yi Safa da Marwa, sannan in aikin haji ya zo a fita a je Mina, in an kwana da safe a tafi Arfa, in an wuni Arfa rana ta faɗi a dawo Muzdalifa, daga Muzdalifa a kwana, washe gari a sake dawowa Mina, in an dawo Mina kuma sai a zarce cikin garin Makka, don Mina tana wajen Makka ne gefe. Don haka a sake dawowa a yi ɗawafi bakwai, a yi raka'a biyun nan a wajen Makamu Ibrahim, sannan a yi Safa da Marwa, sannan in an gama sai a sake komowa Mina ɗin nan wajen gari. Daga nan da ka dawo to shikenan sai ka je, wato sai ka sayi hadaya ka yanka, sannan sai ka zo ka ba da kanka ai aski ko kuma saisaye, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, ko kai aski kwalkwabo inji Allah, wa muqassirina, ko kuma kai koskos, wato a gyara gashin ba a yanke duka ba, wani baya so a yanke mishi da gashi gaba ɗaya, to sai a share saman sa, sai a bar maka kufayin gashin. To wannan aski kashi biyu duk wanda kai Allah ya karɓa a wajen aikin haji. Wannan shine aikin haji, wannan kuma shine hurumatin lahi, wannan kuma shine sha'airar lahi. Allah ya ce, zalika wa man yu'azzim hurumatin lahi.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Allah ya ce zalika, wancan duk abin da aka lissafa maka na aikin haji, ka samu guzuri da kuɗi, ka tafi, ka je ɗakin Ka'aba ka kewaya, ka yi raka'a biyu, ka tafi ka yi Safa da Marwa, a je Mina, washe gari a je Arfa, washe gari a yi magariba ta dawo Muzdalifa, a sake dawowa Mina, ku sake koma ku yi ɗawafi, ku yi Maqamu Ibrahim, sannan kuma ku je Safa da Marwa, ku dawo ku yanka hadaya, ku ba da kanku a yi aski. Wa'annan duka hurumatin lahi ne, kowane guda ɗaya hurumi ne na Allah. Abu ne da Allah ya daraja shi, wanda duk wanda ya yi shi zai samu lada. To duk wanda yake girmama irin wannan hurumatin lahi, wannan wurare masu daraja na Allah, fa huwa khairul lahu, wannan alheri, shi zai samu alheri, shi za a biya shi a nan duniya, a biya shi a lahira, inda rabbihi, a wajen ubangijinsa. Allah ya sake cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallahi.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika, wancan abin da duk aka lissafa muku, wa man yu'azzim sha'airallahi, don ya fara ce inna safa wal marwata min sha'airillahi. To duk wanda ya girmama, yake girmama sha'airallahi, wuraren alamu na ibadan Allah, wato ka zo ka girmama su, dubi yanda kake kewaye ɗaki, dubi yanda kai raka'a biyun nan, dubi yanda kai Safa da Marwa, dubi yanda ka je Mina, dubi yanda ka tafi Arfa, dubi yanda ka dawo Muzdalifa, dubi yanda ka sake dawowa ka je kai tawafi, sannan kuma kai raka'a biyu a wajen Maqam Ibrahim, sannan ka sake Safa da Marwa, sannan ka dawo ka yanka hadaya, sannan ka dawo ka ba da kanka aka maka aski, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duka abu kowane guda ɗaya sha'airul lahi ne, in ji Allah. To duk mai girmama su ya je ya yi su yanda suke, fa innaha, girmama su nan, min taqwal qulubi, yana daga cikin tsoron Allah na zukatan mutane. Duk wanda ya tsaya ya kare wannan abu, bai saba wa Allah ba, ya gama wannan aikin haji, ana lissafa zuciyarsa daga cikin zuciya mai tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aikin haji ya kare. To ala gafarta malam, ba mu ji jifan shaidan ba. Ba mu ji jifan shaidan ba, ‘yan uwa musulmi, ba mu ji Ibrahim, da kuma da Qur'ani ka dubo mana suratul Safati. Ba mu ji jifan shaidan ba, ashe duk abu sauri mana. Ashe duk abin da ka ji, in akwai a nan sai ka ɗauko. Ashe duk abin da ka ji, wato Allah bai faɗa maka ba a cikin wannan ayoyi da muka karanta, to babu shi. Kuma ku lura da kyau a waɗannan wurare da muka karanto muku, in kaga mutum ya mutu a aikin Makka nan, to rashin lafiya ne kwana ya ƙare, ko kuma a kila wani abu ne ya faɗo masa ya mutu, kamar yadda gini ko abun aikin gini yake faɗo wa mutane a wata shekara ɗaruruwa suka mutu. Amma in ba haka ba, ɗan uwa musulmi, to lallai abin nan, duba wani magana Isma'ila ɗin nan, inda Allah ya ce zai abin nan ɗin Isma'ilu. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, wannan shine aikin haji. Wato aikin hajin nan Duk abin da Qur'anin nan ya aikata, ka gano shi? To duba inda Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu gashi ba mu ji inda Allah ya ce a jefi shedan ba. To yaya menene asalin jefan shedan? Ina yake Ibrahim? Ba mu ji asalin jifan shedan ba, inda zai yanka ɗan shi. Ba mu ji abin nan nasu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala gadi abin da ya faɗa wajen Annabi Ibrahim alaihi salamu, alaihi salam. Allah ya ce, "Waja'alnahumul asfalina ko, wa qala inni zahibu ila rabbi, rabbi habli minas salihina, fa basharnahu bi gulamin, falamma balaga ma'ahu sa'a, fa basharnahu bi gulamin halimin." To za mu ji menene asalin jifan shaiɗan da suke cewa ana jifa, wanda Allah kuma bai faɗe shi ba har ya gama aikin haji daga farkon sa har ƙarshen sa. Mi Allah ya ce mana a cikin suratul Safatin nan? Ya ce,
فبشرناه بغلام حليم.
Annabi Ibrahim kenan, Allah ya ce fa basharnahu, da yayi hijira ya tafi, da ya tafi fa basharnahu, sai muka masa albishir bi gulamin, da wani yaro halimin mai haƙurin gaske. Sai Allah ya bashi wani ɗa halimin fa'ilin mai yawan haƙuri. Wannan yaro mai haƙuri da tsakaninsa da bin Allah, tsakaninsa da bin babansa. Sai ya ce,
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Ya ce mana,
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Ya ce,
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Wannan yaro da muka ba Annabi Ibrahim mai yawan haƙuri shine Annabi Isma'ilu. Ya ce, falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Annabi Isma'ilu ya isa aiki, ya isa moriya, ma'ahu tare da baban nasa, ya zo sanda baban zai more shi, zai iya sa shi aiki, zai iya komi, yaro dai ya balaga yanzu, ya girma, ya kawo hankali. To a wannan lokacin in ji Allah subhanahu wa ta'ala, falamma balaga ma'ahu sa'a qala ya bunayya. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana Isma'ilu. Anni ara fil manami, ni babanka Ibrahim, na gani a cikin mafarki Allah ya gwada mini anni azbahuka, na ga ina yanka ka. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne, idan sun yi daidai ne sai ya tabbata. Sai ya ce, to tunda Allah ya umurce ni in yanka ka a cikin mafarki na, fanzur ma za tara, ka duba kai shawara ka gani, yaya ka yadda in yanka kan kamar yadda Allah ya umurce ni, ko baka yadda ba? Mi ɗan ya ce masa?
فلما قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Qala ya abati Ya ce,
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ala sai ɗan ya maida wa baban wannan magana, ya ce, ya abati, ya babana, ya mahaifina, if alma Umar, ka aikata abun da kaga ana umurtanka. Malam, ku ji imani wajen yaron nan, ka aikata abun da kaga Allah yana umurtanka a cikin mafarkin nan, ka yanka ni kawai. Satajiduni, da sannu za ka same ni, insha Allahu, Annabi Ismail ya ce, in Allah ya so, minas sabirina ko? Daga cikin masu haƙuri. Zan ina kallo za ka yanka ni, ba zan hana ka ba, zan zo ka yanka ni. Tunda Allah ka ce ya umurce ka. Malam ya ce,
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya suka sallama, Annabi Ibrahim ya yarda zai yanka ɗansa Isma'ilu. Annabi Isma'ilu ɗan Ibrahim ya yarda babansa ya, kowa ya miƙa wuya ya yarda. Kai, wa tallahu, har Annabi Ibrahim ya kada shi, ya ɗaure masa hannu, liljabin ta goshinsa, an kwantar da shi ta goshinsa, yanda kake yanka tinkiya, yanda kake yanka akuya, yanda kake yanka rago. Malam, ga wuka a hannunsa. Malam, har Ibrahim ya kwantar da yaron nan ya ɗaure zai yanka. Yaro yana kallo bai ce uffan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi ta goshi zai yanka shi. Mi Allah ya ce?
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا.
Haka yake.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Haba malam, warware rigima sai Alƙur'anin Allah. Allah ya ce Ibrahim ya ɗauko wuƙa zai ɗaɗara wa ɗan. Mu Allahn da muka sa shi ya yanka ɗan a cikin mafarkinsa, wa nadainahu, sai muka kira Ibrahim. Wani irin kira muka masa? Muka ce, "An ya Ibrahim, ya kai Ibrahim." Malam ya zo zai yanka ɗan, Allah ya ce, "Kai Ibrahim." Annabi Ibrahim sai ya dakata kawai. Kaji yanda suka yi da Allah.
Allah ne ya dakatar da shi daga yankan, ba shaiɗan ba. To ku ina kuka samu wai ya zo ya ɗauki wuƙa zai yanka, sai shaiɗan ya fito masa ya hana shi? Washe gari kuma ya sake zuwa zai yanka shi, shaiɗan ya sake fito masa ya hana shi. Washe gari ya fito zai yanka shi, shaiɗan ya sake fitowa ya yanka shi kwana uku. Washi yasa ake zuwa ake jifan shaiɗan kwana uku. Wa nadainahu, Allah ce mu ne muka kira Ibrahim, muka ce kai Ibrahim, ka bar yankan nan, qad saddaqata ru'ya, mu Allah mun tabbatar ka gaskata wannan mafarki da muka saka, kar ka yanka shi. Allah ya ce mu ne wa fadainahu, muka fanshi wannan yaron daga bizibihin azim, daga wannan yanka mai girma. A ce uba dai ya yanka ɗansa, malam ba taɓa yi ba sai kan Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa nadainahu, sai muka kira Ibrahim muka ce an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, dakata. Ibrahim bai ƙarisa wukan nan zuwa ga wuyan Isma'ila ba. Allah ya ce ka bari, qad saddaqata ru'ya, mu Allah mun tabbatar ka gaskata wannan mafarki, ka yi imani da zancen mu. Malamin kan da ba a yi ba. To Allah ne da kansa ya ce wa fadainahu, mu ne muka ƙwace shi bizibihin azimin, daga wannan yanka mai girma. Malam kaji da Allah, duk wanda ya ce shedan ne ya hana shi, Allah ne shedan? Wai saboda haka ya yanka na farko, shedan ya fito masa ya hana shi, washe gari ma ya fito ya hana shi, sai da suka yi kwana uku da shi yana hana Annabi Ibrahim yanka. Washi yasa ake zuwa sai a jefi shedan a kwana uku a Mina. Aka kafa filoli aka ce su ne shedan din. To wa ce muku ana ganin shedan? Baka ji Allah ce allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min al-jinnati wan nasi ba? Ai al-khannasi mai yawan ɓoyewa ba a ganin sa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ku je cikin suratul a'rafi. Innahu shi shedan huwa inna menene innahu yarakum, shi yana ganin ku min haythu la tarawnahum, ku ba ku ganin su, huwa qabiluhu, da shi da ƴaƴansa duka suna ganin ku, amma ku min haythu la tarawnahum, ku ba ku ganin su. Wai ya fito Annabi Ibrahim ya gan shi sai ya hana Annabi Ibrahim. Allah ne ya ce mu muka hana Annabi Ibrahim ya yanka shi, kuma wannan yaro da za a yanka Allah ya ce wa fadainahu, mu ne muka fanshe shi, muka hana bizibihin azim, muka hana a masa wannan yanka mai girma, uba ya yanka ɗakan, muka dakatar da shi. Wai kaji da Allah wai shine, wai daga nan kuma shikenan magana ta ƙare. To shine wai kuma shine asalin lahiya. A'a, wai shine asalin lahiya kuma yanka? A'a, asalin lahiya daga hadaya ta faru. In kun gama aikin hajin ku to ku zo ku yanka hadaya, in ji Allah subhanahu wata'ala. Don haka wannan shine abin da Qur'ani ya kawo mana, babu maganar shedan. Balle a gina filoli guda uku, yanzu guda uku ne aka gina yau. In kun dawo daga Muzdalifan nan kun sake dawowa Mina a kashi na biyu, to sai ku je sai ku yi jifa yau. Gobe kuma ku sake ɗaukan tsakuwoyi guda bakwai bakwai ku sake jifa, ku jefi na ɗaya, ku jefi na biyu, washe gari sai ku jefi na ƙarshe kuma shine guda uku kenan, kun gama jifan shedan. Wannan shine jifan shedan. Kuma a aikin Makka anan kawai ake mutuwa, inda duk Allah ya tsara nan don aikin haji ba a mutuwa, sai dai in mutum zazzaɓi ko wani ciwo Allah ya ɗora masa. Amma wannan da lafiyanka sunan wurin in ka faɗi kwana ya ƙare, hiri a aiko garin ku cewa ka mutu, ba mai faɗi a gurin ya tashi, an taka shi kenan. Shi yasa dubbai suke mutuwa a kullun shekara, ɗan uwa musulmi. To don haka ya za a kafa duwatsu, filoli a gina su, gwamnati ta zo ta gina su ta ce shine shedan? A ina shedan yake a wurin wannan? Yaya kuma Allah daga farkon aikin haji har ya gama bai ambaci jifan shedan ba? Ya manta ne? Allah ce la yadillu rabbi.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Ubangiji na bai bacewa daga tsarinsa, wala yansa, ko baya manta abu. Yaya aka yi Allah ya manta bai sa jifan shedan ba? A baya a cikin aikin haji, ɗan uwa musulmi. Wannan abin da Allah ya faɗa mana shine aikin haji, ɗan uwa musulmi. Kuma daga ciki ba za in ka bada aka maka tsawafin Kaba guda bakwai nan, aikin hajin ka bai yi ba. Idan ka ba a maka, in ka ce a maka sallah raka'a biyun nan, sallan ba ta yi ba. In ka je ka ce a maka Safa da Marwa, aikin bai yi ba. In ka je a ce maka tafiya Mina, kaji wani ya je maka kai kana gida, tafiyan bata yiwu ba. In ka ce wani ya tsaya maka a Arfa, aikin bai yiwu ba. In ka ce wani ya zo maka Muzdalifa ya kwana maka, kai ba kai kai ba, aikin bai yiwu ba. In ka ce wani ya yanka maka abin nan, ya maka aiki, bai yiwu ba. Yaya sai aikin jifan shedan ne kana kwance zaka iya sa wani ya maka? Wani irin aiki ne wannan? Kuma in ka ce wani ya maka sallan azhar, ai baka yi ba.
Amma aikin jifan shedan a aikin Makka shi kadai ne aka samu kana iya kwanciya ka ce ɗanka ko wani abokinka ko wani yaronka ka ce wane da Allah ka je ka min jifan nan. Wani irin addini ne? Duk sauran aikin haji dole sai kayi da kanka, in baka yi da kanka ba ka samu wannan abu ba. Amma jifan shedan kana kwance zaka iya sa ɗanka. Gashi nan wanda suka tsara za a yi jifan shedan abin da suka faɗa kenan. Wai kana iya kaje in ƙarfinka ya ƙare kana iya kai bar aje. To kuma idan ka je ɗawafi ko ba za ka iya takawa ba, ko tsufa ya hana ka motsi, sai an sa ka a gado. Baka ga a gado ake sa mutum a ɗauke shi a biya kuɗi kattin Laraba wannan suna zagawa da kai ba ne? Safa da Marwa sai a saka a gado na turawa kana zaune a cikinsa, sai an zaga da kai bakwai da jikinka ɗin nan. In ba a yi haka ba, komin rashin lafiyanka, komin ƙarfi rashin ƙarfinka, aikin bai yiwu ba. To yaya za a ce aikin jifan shedan ne kana kwance zaka bayar aje a Maka? Wani irin aiki ne? Duk a aikin haji shi kaɗai ne zaka iya bayarwa ka je a Maka. Ashe kenan dama babu shi a cikin Alƙur'ani. To wannan shine karfa ai shirka, karfa ai shirka. Shedan ba a ganin sa. Wannan filoli ne da kankare aka yi su, da kankare aka yi su. Kullun shekara sai an gyara su, idan an yi sun yi kaɗan sai a ƙara faɗin su. Yanzu an sa su sun yi faɗi, an yi shi kamar katanga mai faɗi inda kowa zai iya tsayawa ya yi jifa. Malam, wannan ba shaidan ba ne, kankare ne, kankare ne. Allah ya ji kan wata mata, muna zaune a gabar da masallacin, wata bayarbiya irin masu tallan maganin sunan. Ta zo ta same ni da Malam Usman muna gabar da masallaci da yamma, da ta zo sai muka ganta da haƙori guda uku ras na Makka. Mun zo mu sai wannan magani, wata dattijuwa malam mai jiki. Sai na ce mata, na ganki da haƙori uku. Ta ce, a mun je Makka sau uku ne. Na ce, a lalle hajiya kin ji daɗi. Sau uku, ta ce sau uku ne mun je Makka. Na ce, ashe kin jefi shaidan? A mun jefa sosai. Na ce, to wannan jifan da ake masa ba zai mutu ba kuwa? Ya ce, a ai fila ne na kankare wanda Fadu ya yi. Ta ce, ai fila ne na kankare wanda sarki Fadu ya yi shi. Na ce, a lalle ba zai mutu ba. Fila na kankare. Shine shedan tsakaninku da Allah. Shedan yana ganin ku ba ku ganin sa, inji Allah. Ba wanda ya ce ya ga shedan. Tun da aka yi duniya har yau ɗin nan babu shi. Haka Qur'ani ya faɗa, innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahu. Shedan da jama'ansa, zuriyarsa, ƴaƴansa suna kallon ku. Shi yasa kake gani ka taka aljani baka sani ba, don baka gani. Masu kirki su ce wannan makaho ne, kar ku taba shi. Wanda suke marasa imani su naka saka. Haka tsakaninmu da shedanu. Don haka jifan shedan, Allah ya ce, kul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil khannasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Annabi Muhammadu, kana neman tsari daga shedan dai ko? Kace a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsari daga ubangijin mutane, malikin nasi, mamallakin mutane, ilahin nasi, wato abun bautan mutane. Daga wa zaka nemi tsari? Min sharril waswasi, daga mai sanya wasiwasin nan, shedan kenan, alkhannasi, mai yawan boyewa ba a ganin sa, inji Allah subhanahu wataala. To yaya ka gan shi har ka jefe shi? Ashe babu shakka filoli ne na kankare da aka yi. To don haka Allah kuwa daga farkon aikin haji har zuwa ƙarshen sa, malam, Allah bai sa jifan shedan ba. Yaya aka yi bai sa shi ba? To don haka a taƙaice wannan shine aikin haji, ɗan uwa musulmi, wanda Allah ya kawo mana a cikin Alƙur'ani. Shi ma aikin haji iyakansa ke nan, ba wata matsala ba ne, ba wani wahala ba ne. Shi ma fasalin sa ba mai ya ba ne a cikin Alƙur'ani, an gama aiki shikenan, magana ta ƙare, ɗan uwa musulmi. Sai dai abin da ake so da mu, tunda mun je wannan wuri mai alfarma, mun dawo, Allah ya gafarta mana laifin mu, to shikenan sai mu zo mu kama aiki tukuru kuma mu nemi tsari, Allah ya tsare mu daga sabawa Allah kuma kashi na wani lokaci. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya gafarta mana abin da muka faɗa da kuskure, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya sa amfani kuma ya tara mu a cikin wannan lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.